Ya kamata a kira mu, shine participation ne. A gaya mana ga outcome na zaman da aka yi na screening. Mataki na biyu after screening shine consensus. To wannan consensus fa da jam'iyya ta ƙasa ta ce a yi, ba a fayi shi ba a jihar Jigawa. Mu a shirye muke mu dawo mu zauna a yi consensus. Amma ba za a ce ba shi kenan time ya wuce, kawai abin da aka yi an yi. Ba a yi abu ba kuma ka yarda cewa an yi shi. To kaga wannan ina ganin mutum bai yi wa kansa adalci ba. So wannan rashin sani ne, kuskure ne, ko kuma wata manufa ka yi dan a yi wannan tantancewar. A gaskiyar magana, ya kamata jagoranci irin na shugaban jam'iyya da ake da shi irin wannan a headquarter tamu ta ƙasa ya zamanto an yi translating irinsa a jiha da kuma local government. Domin rashin yin haka, in aka samu akasi, wallahi zai jawo wa jam'iyyar nan baƙin jini. A masarautar gwamna ba ta taɓa yin wata siyasa wadda take ta saba da siyasar da gwamnati take kai ba. Burinmu shine a samu shugabanci na gari, ba walle lalle sai ni kaina ba. Wallahi a yau in wani ya fito wanda yake ya fi ni dacewa, ni mai goya mishi baya ne, ni mu ci gaba har a kawo ga nasara yadda za a kawo wannan yanki a ɗauki ta ɓangaren ci gaba.
Ranka ya daɗe, yanzu ga shi ka shiga takarar kujerar majalisar tarayya wanda ta haɗa da ƙananan hukumomin Gumel, Gagarawa, Sule Tankarkar da kuma Maigatari. Zuwa yanzu wani hali ake ciki ne dangane da wannan ƙuduri naka na wakiltar waɗannan al'ummar ƙananan hukumomi?
To alhamdulillahi, a gaskiyar magana kowa ya sani cewa demokradiyya is a process, hanya ce da ɗaya take bin ɗaya. A lokacin da party APC ta fitar da jadawalin yadda za a yi waɗannan al'amura na zaɓe, ta ba da lokaci da cewa kowane ɗan ƙasa ya je ya sayi fom. Ta ba da lokaci da in ka sayi fom ga kuma lokacin da za a je a yi submit. Sannan a zamanta na sama da aka yi, wato ma'ana zaman da aka yi a lokacin da aka yi convention, sun tsara cewar gaskiyar magana suna so su rage rigingimu da sauransu. Don haka suna dubin option na samun consensus game da 'yan takarkaru. To don haka mu masu burin bin jam'iyya muka tsaya muka ga ita jam'iyya ita ce uwa, kuma duk abin da take so shi za mu, muka kasance masu biyayya a gare ta. Jira lokaci, wannan lokaci da aka bayar na cewa kowa ya je ya sayi fom, ba ana ganin har lokacin yana so ya ƙure, harkar maganar ƙa'idin ƙa'idoji ba a gama yin ta ba, muna ganin lokaci zai ƙure. To wasu daga cikin mutum da yake ba wanda ya ba da wata doka cewa kada ɗan takara ya je ya sayi fom. Kowa ya je ya saya, ofishin jam'iyya a shirye yake da cewar duk wanda ya zo inda ya cancanta zai sayi fom ya je ya cika ya dawo da shi. To a lokacin mu a jihar Jigawa, mai girma gwamna ya kafa kwamiti tun daga kowane level. Na farko dai dama an ce duk da ya rubuta takarda ta expression interest a local government ɗinsa ta haihuwa. Wanda muka bi wannan tsari muka je muka kai. Ni dai daga mazaɓar ta Gumel, Gagarawa, Maigatari, Sule Tankarkar, mun kasance kusan mu takwas wanda su muka nuna expression of interest. To bayan lokaci ya ƙare, 24 hours aka bamu na yi wannan, kuma duka muka cika wannan ka'ida. Bayan wannan jam'iyya ta sake fitar da, ko da yake ta hanyar kira a waya aka sanar da mu cewa za a yi screening. Kamar ni a daren da za a yi screening aka buga mun waya aka ce da ni gobe in je screening a Kano, inda za a cancanta takarduna na cewa shin na cancanta, ni ɗan jam'iyya ne, na cancanta in yi wannan takara da sauransu. Aka yi wannan kwamitin sa ya kai ma uwar jam'iyya ta jiha. To dukkan mu mutum takwas ɗin nan kowa ya je wannan, kuma tantancewa ta zamanto mu a gaskiya yadda muka gani ƙarƙashin jagorancin shugaba wanda yake gogaggen ɗan siyasa ne kuma ya san abin da ake kira adalci, shine Sardaunan Gumel. Aka gama aka rubuta report aka kai Dutse, wato headquarter ta state. So a state su ma suka ɗauki lokaci na cewar mutane daga cikin waɗanda aka cancanta su zo su yi wannan tantancewa ta jiha. Mai girma chairman da jam'iyya, shugabancin jam'iyya sun kafa kwamiti wanda a yi zama a gidan gwamnati, wanda yake manya-manyan shahararrun mutane waɗanda duk duniya ana ba su girma suka kasance 'yan wannan kwamiti. Muka yi screening, aka kalli takardunmu, aka karɓi takardunmu, aka mana tambayoyi wanda ya dace, mu muka yi bayanai wanda ya dace. Abin da aka tashi ga wannan kwamiti shine da an gama maka kawai ka tafi.
To, a gaskiyar magana, tun daga wannan tafiya da muka yi, babu wanda ya ƙara mana magana na cewa ka cancanta ko baka cancanta ba, me ya faru. Tsari da ake kira consensus, abin da ake nufi consensus, sai kai ka zo, ni na zo, mun zauna tare, mun fahimci juna. Idan na tabbatar da ɗan takara A ya fi ni cancanta, wallahi nan take, dama ita siyasar ba wai a mutu ko a yi rai. Ba na cikin tsari na jam'iyya, bin jam'iyya ko siyasa na a mutu ko a yi rai. Da in san kai da kanka za a gaya ma ga hujja, wane ya fi ka dacewa ya tsaya a wannan kujerar, don haka ka yi haƙuri ka bar masa. Akan haka za mu yi dukkan mu, shine tantancewa. Kaga wannan shine consensus. Ka saurare ni, na saurare ka, tsakanin 'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya da mu 'yan takara, mun yi magana, mun fahimci junanmu, shine ake kira consensus. Wasu daga ƙarshe muna expecting za a ba mu takarda mu rubuta cewa mun sa hannu cewa wannan abu yayi. To, a gaskiya hakan bata samu ba. To, dalilin wannan ne yasa na ga cewa tun da ban yi ƙasa a gwiwa ba, na bari lokacin da jam'iyya ta ƙasa ta ce a je a sai fom ya wuce ba, sai na je na cika fom ɗina, na kuma kai ajiya duk abin da ake buƙata na submission, daga kan credentials, membership na political party, activity ɗina a political party, including maganar biyan kuɗaɗen samun shiga na jam'iyya. Duka sai na tabbatar na biya, kuma komai nawa ya daidai, aka duba aka ce wannan abu ya yi. To, wannan adalci da gani a nan national headquarter, wallahi abin alfahari ne gare ni, kuma alfahari ne, abin alfahari ne wannan Najeriya.
To, amma kuma kamar kafin wannan an ga wani list da yake zagayawa haka, an gama fitar da 'yan takara ko an yi maslaha, kamar an riga an gama. Wani abu ne ya canza da har za a zo a yi 'yar tinke, wato ƙato bayan ƙato haka, ko kuwa?
Ka san abin da ake kira participatory democracy. Mai da na gaya maka lokacin da muka gama zaman tantancewa, ya kamata a kira mu, shine participation ne. A gaya mana ga outcome na zaman da aka yi na screening. Mataki na biyu after screening shine consensus. To, wannan consensus fa da jam'iyya ta ƙasa ta ce a yi, ba a fayi shi ba a jihar Jigawa. Gaskiyar magana ke. A yi consensus ba, domin ba a haɗa mu wuri ɗaya ba, kowa a ji albarkacin bakinsa, kowa shugabannin da suka yi tantance kowa su faɗi cewa wane bai dace ba. Cikin mu mun san kanmu, ƴan uwan juna muke, ƙasa ɗaya muka fito. A cikin mu duka da muka yi, mu mun sani akwai waɗanda mun tabbatar ma'aikatan gwamnati. Ni ɗin nan, tun da yake ni tsohon ma'aikacin hukumar 'yan sanda ne wanda har na kai matsayi irin na DIG. Takarda ta farko da na fara mika jam'iyya shine retirement letter ɗin. Abin da nake tunani shine a screening na farko ma waɗanda suke aikin gwamnati ya kamata a fara tambaya sun bar aiki ne? In ba su bar aiki ba, akwai ka'idoji da ake bi na wanda bai bar aiki ba ya biya wasu kuɗi in lieu of notice. Tun daga wannan da sai an wahal da su ba. Ni na san a cikinmu akwai wanda ya ma'aikacin Federal Inland Revenue Service ne. Akwai wanda na sani cewa ma'aikacin Nigeria Customs Service ne. Kuma sai da muka je har matakin ƙarshe na screening a jiha, kuma aka nuna sun yi qualify. So wannan rashin sani ne, kuskure ne, ko kuma wata manufa aka yi dan a yi wannan tantancewar? A gaskiyar magana, ya kamata jagoranci irin na shugaban jam'iyya da ake da shi irin wannan a headquarter tamu ta ƙasa ya zamanto an yi translating irinsa a jiha da kuma local government. Domin rashin yin haka, in aka samu akasi, wallahi zai jawo wa jam'iyyar nan baƙin jini. Ita wannan jam'iyya, kafin mu shige ta, mun riga mun ga manufofinta. Manufofi ne na alkhairi. Mun ga irin canje-canje da shugaban ƙasa ke kawo a ƙasar nan na idan muka bari son zuciya ya zo aka hassila mutane, aka yi musu tilas akan abin da ba shi suke so ba, to hakika za a ji kunya. Mu kuma mun tsaya tsayin daka, kuma mun shigo jam'iyyar nan zama daram dam, ba za mu fita ba. Kuma muna cikin masu ƙuduri na alkhairi da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da sauran 'yan majalisu, tun daga kan sanata da wanda duk aka tsayar a jihar Jigawa, mun dawo da tiket ɗinmu na APC a majalisu da shugabanci na jiha da shugabanci na ƙasar nan. Wannan shine ƙudurin mutanen da suke bibiya ta da suka kira ni da fito in wannan fafatawa na neman wannan takara.
To, yanzu wani hali ake ciki, tunda har gashi ka sayi fom, ka biya, ka cike, har ka miƙa, kuma ka shiga wannan zaɓe da za a yi na 'yar tinƙe? Yanzu wani hali ake ciki?
To, wannan hali shine In tabbatar muku da cewa mu dai mun samu adalci a national headquarters. An karɓi fom ɗinmu, an tabbatar mana, an duba activity ɗinmu na zama 'yan jam'iyya, kuma duk abin da ake bukata an ce yayi, an bani acknowledgement copy. Yanzu haka yana tare da ni. Yanzu muna jiran the next level, wanda yake ko dai ce a zo a yi screening a national again, ko kuma mu koma jiha domin a yi primary. A shirye nake, mutane na sun ce sun shirya, jira na suke kawai a zo a yi primary. Allah ya ba mai rabo sa'a.
To yanzu uwar jam'iyya ce take da alhakin ta kira ku a zo a yi wannan 'yar tinke, ko uwar jam'iyya ta jiha, ko kuma daga wanda wuri kuke tsammanin kiran, kuma yaushe, a ina kuma?
Ai akwai abu da ake kira honesty. Fom ɗin nan na jam'iyya ai na national headquarter ne, ba daga state aka buga shi ba. So duk abin da national ta faɗa, dole ne jiha da local government su yi biyayya gare ta, saboda jam'iyyar nan guda ɗaya ce. Shugabanta mai girma Professor Yilwatda Nanawe shi yake jagorantar ta, kuma duk abin da ya ce a yi a yi. Kowa ya ga irin bidiyo da yake faɗa cewa a je a yi consensus, idan ba a yi ba, in ta kama sai an yi primary, a yi primary.
Yanzu kenan kai da mutanenka Gublawa kuna nan akan bakarka na cewar a je a yi wannan primary election ɗin.
Eh, gaskiya ne.
Amma menene burinka ga Gublawa idan a wannan al'amari ya tabbata ka samu wannan kujera ta wakilcinsu? A waɗanne ƙudure-ƙudure kake da su akan su Gublawan?
To, masarautar Gumel dai, kamar yadda ka sani, masarauta ce wadda take mai biyayya ga shugabanni. A sani na, tun daga rayuwata, ƙuruciyata, tun daga kan jam'iyyar NPN zuwa yau, a masarautar Gumel ba ta taɓa yin wata siyasa wadda take ta saba da siyasar da gwamnati take kai ba. So mu ba za mu bijire daga wannan tafarki da iyayenmu suka kafa mu a kansu ba, kuma muna nan tare da su. Kuma burinmu shine a samu shugabanci na gari, ba walle lalle sai ni kaina ba. Wallahi a yau in wani ya fito wanda yake ya fi ni dacewa, ni mai goya mishi baya ne, mu ci gaba a har a kawo ga nasara, yadda za a kawo wannan yanki a ɗauki ta ɓangaren ci gaba, ɓangaren samarwa da ma'aikata matasa aiki, sana'o'i ga iyayenmu da 'yan uwa, kamar harka ta gona, ilimi nagartacce, da kuma dukkan wani tsari da zai canza daga halin da ake ciki na ha'ula'i. Tunda a yanzu in je ka da Gumel ba a san mu ba, ba a san mutanen matasan mu da irin harka ta shaye-shaye da irin harka ta ɗaukan makami suna baran da siyasa, wato ma'ana banga. Amma yanzu sun zama sun koma shaye-shaye, ko ba wani abu ne ya kawo wannan, wallahi rashin aikin yi ne. Alal misali, ina daga cikin kudurin da nake da shi da in je majalisa zan kawo shi ta ba da kuɗi, ba wai kawai ga mutanen masarautar Gumel ba inda nake wakilta, a Najeriya, tunda in mutum ya shiga majalisa, in dai kai sa a bill ɗinka ya samu shiga, zai zamanto ya taɓa ko ina. Kamar ni tsohon ma'aikacin police wanda na yi aiki a jihohi daban-daban, ai ina ganin na ga irin matsaloli irin waɗannan na matasa wanda yake abin. Yanzu misali, abin da yake faruwa a Kano na daba, kwacen waya da abubuwa da dama, mun zo mun yi lissafi, mun yi analysis, mun gano cewa rashin aikin yi ne da kuma abandonment, a bar yaro ba sakaka ba abin yi, shi yasa ya shiga irin wannan aiki. So kuduri na in nayi mu samu magoya baya a majalisa da za mu fitar da wata doka da za ta ce, misali, idan yaro ya fito ya gama secondary school, lokacin da zai zauna a waiting result kafin a ce na WAEC ko NECO ta fitar da takarda, ta fitar da sakamakon result, a ce daga fitowar is automatic gwamnati za ta ɗauki nauyin yaro na skill acquisition. Maganar skills acquisition a yau ya na farko shine computer appreciation knowledge. Mafi yawanci yaran mu suka sai ga yaro ya gama makaranta shekara 3 yana zaune, duk lokacin da ya rubuta jarabawa JAMB ya ci 140, ba zai samu admission zuwa university ba, sai ya jira sai wata shekara. Wani ya ƙara ya ci 160, wani har ya zo ya gaji, shekarunsa ma su zo su wuce. Da kake tsammani ga wannan yaron shine kawai sai ya shiga daba. Yan siyasa suna ɗaukan sa, suna yawo da shi, suna bashi makami, yana shaye-shaye, ana bashi wasu yan kuɗaɗe. To idan aka samu bill da za a ce an yi straight ahead, kana gamawa sai ka je ka yi wannan kwas na koda wata 3, skill acquisition, wanda yake kamar da faɗa, computer appreciation ya zamanto compulsory on all. In muka yi haka duka za mu ga yaran mu za su zama computer literate. Rubuta JAMB ɗin nan zai zama very easy for them. Za su samu yadda da sun rubuta za su ci jarabawa. Ko wajen aikin neman aikin gwamnati kamar police da ake nema, ni na je na sha conducting exams ga 'yan sanda wadda take CBT ne. Wasu yara mu in suka je rubutawa kawai zuwa za su, in an ce start, ba su ma san inda za su taɓa kwamfuta ta start ba, bare su opening Su sa sunansu da exam number ɗinsa ba, su cika objectives ɗin waɗannan ba su iya ba. Kuma ana ji ana gani, sai yaro ya faɗi jaraba ya zo yana cewa ai ya faɗi jaraba, sai dai a zo a taimake shi kawai haka nan, let my people go, ya je ya shiga aiki.